Shin ko kuna da masaniya game da yadda ake tattara bayanai da alƙaluman noma a ƙasar mu ta Najeriya? Su waye suke bibiyar abin da manoma suke shukawa, ko matsaloli ko kuma nasarorin da suka fuskanta? Za ku samu amsoshin dukkan waɗannan tambayoyin ne a NAERLS, wato cibiyar bincike, wayar da kan manoma da yaɗa dabarun noma ta ƙasa. Wannan cibiya ta NAERLS ke da alhakin zagaya dukkan faɗin ƙasar nan domin tattara bayanai game da noman hatsi da kiwo, kiwon dabbobi da kasuwancin kayan noma, har ma yadda waɗannan bayanai ke taimakawa wurin tsara manufofin noma da tallafa ma manoma don samar da wadataccen makamashi a ƙasarmu ta Najeriya. Ni ne naku Abubakar Muhammad, nake muku barka da sauraron tashar mu ta NAERLS Farming Smart Channel. Yau shirin namu ya samu baƙuncin rumbun ilimi kuma babban mataimakin shugaban wannan ma'aikata, wato Farfesa Jamilu Abdullahi, wanda zai mana cikakken bayani game da tattara alƙaluman noma na ƙasa, wato APS. Farfesa, barka da zuwa wannan shiri namu.
Na'am, ina farin cikin kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka.
Masha Allah. Farfesa, ko za ka yi ma masu kallon mu cikakken bayani dangane da tattara alƙaluman noma da wannan cibiyar taku take gudanarwa duk shekara?
Na'am. Wannan ma'aikata da ke nan Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wato ma'aikatar bincike da wayar da kan manoma ta Jami'ar Ahmadu Bello, mukan yi shi wannan bincike na tattara alƙaluma a duk shekara wanda muke kira APS, watan Agricultural Performance Survey. Shi mukan yi shi ne domin tattara alƙaluma masu mahimmanci akan yadda aka gudanar da aikin noma a kowace shekara. Mukan yi shi a cikin daga watan 8 zuwa watan 9 na kowace shekara, watan lokacin kusan amfanin gona an fara girbi, wayansu ma sun riga sun gama girbi, wayansu kuma suna gab da su gama girbi, domin a tattara alƙaluma da za a samu bayanai akan yadda manoma suka gudanar da aikin gona ko aikin noma a wannan shekara. Ba mu kaɗai muke yin wannan bincike ba, mukan yi shi tare da waɗansu ma'aikatu na aikin gona da suke a Najeriya da kuma waɗansu masu ruwa da tsaki a harkar noma da suke a tarayyar Najeriya. Kamar muna da makwabta a nan, kamar ma'aikatan bincike na aikin gona da ke IR, akwai ma'aikatan bincike na dabbobi da ke NAPRI, da kuma waɗansu da suke waɗansu jihohi. Duka muna haɗuwa sai a zo a yi wannan bincike domin a samu mafita ga irin tayu matsalolin da suka faru a wannan shekara, domin a samu yadda za a inganta harkar noma a ƙasa baki ɗaya. Akan samu bayanai domin a tattara, a dawo a rubuta sharhi, a ga cewa, domin a tantance cewa shin yaya damunar wannan shekaran ta gudana, an samu damuna mai albarka ko an samu waɗansu matsaloli, ko manoma sun samu waɗansu matsaloli. So ainihin shine wannan makasudin yin wannan bincike da muke kira Agricultural Performance Survey a Najeriya baki ɗaya.
Me muhimmancin waɗannan bayanan ko alƙaluma ga manoma, kuma me tasirinsu a duk shekara?
Shi wannan bincike da muke yana da muhimmanci sosai ga manoma da kuma ainihin ita gwamnati a ƙasa baki ɗaya. In muka lura da cewa shi manomi yana da buƙatan abubuwa da za su taimaka mai wajen harkar noma. So a wannan bincike da muka yi ko da muke yi yana nuna cewa matsalolin manoma da suka samu a wannan shekara da kuma irin nasarori da suka samu. In muka duba a kaman nasarar da suka samu, shin manoma sun samu ingantaccen, sun samu wadataccen taki, Sun samu wadataccen iri mai kyau da waɗannan kayayyakin noma wanda yake bunƙasa harkar noma. To in muka duba za mu gane cewa su manoma suna buƙatan irin waɗannan abubuwa domin ya taimaka ma nomansu. Na wani irin tasiri ya shi wannan binciken yake yi yayin da aka gano kaman matsaloli da manoma suka samu, za a iya amfani da wannan matsaloli a dawo a koma a kai ma ainihin ma'aikatan bincike wanda za su yi bincike akan matsalolin da su manoma suka samu domin a samu hanyoyin yadda za a magance wa'annan matsaloli yadda ba za su ci gaba da faruwa ba. Kaman a wani waje, wa'insu wajaje an samu inda kaman tsutsotsi, tsutsa kaman ta tumatir ta kama amfanin gona. To kaga irin wannan akan ɗauko bayanai sai a dawo da su a kawo ma'aikatar da ke da wannan haƙƙi yadda za ta yi bincike ta ga ta yaya za a yi maganin waɗannan matsaloli. Kamar ita kuma gwamnati, yayin da aka tattara alƙaluman, yakan yi amfani ga gwamnati yadda za ta fito da tsare-tsare wanda zai taimaka ma manoma yadda za su ci gaba akan harkan nomansu. Kamar bincike ya nuna cewa yawancin manoma a wannan shekaran ba su sami ingantattun iraruka na noma ba, da kuma ainihin taki ba su same shi akan kari ba. So kaga irin waɗannan zai ba gwamnati dama da yadda za ta fito da ainihin tsarurruka wanda zai taimaka ma manoma yadda za su ci gaba akan harkar nomansu. So waɗannan su ne akalla a taƙaice ainihin amfanin wannan bincike da muke. Kamar yadda na yi bayani da farko cewa yayin da aka tattara duka alƙaluma, akan zo a zauna a fito da ainihin mahimman abubuwa da suka shafi harkan gona domin a san yadda za a yi maganinsu. So har 'yan kasuwanmu su ma suna amfana da wannan bincike da ake, domin yayin da aka yi bincike aka tabbatar da aka san kowace jiha ga irin abin da take nomawa, 'yan kasuwanmu za su iya samun bayanai ingantattu inda za su iya zuwa su nemi ainihin kayayyakin gona wanda suke sarrafawa ta hanyoyi daban-daban. So a taƙaice da irin alfanun shi wannan aikin gona da ake a bincike da muke yi kenan akan aikin a gona a Najeriya.
Farfesa, ganin cewa kuna da alƙaluman noma na shekarar da ta gabata, ta yaya za ku yi amfani da waɗannan bayanai domin inganta harkar noma a wannan ƙasar tamu?
Wayannan alƙaluma za a iya amfani da su a bunƙasa harkar noma a Najeriya ta hanyoyi da dama. Kamar gwamnati za ta iya amfani da wannan dama da wannan bayanai da aka tattara ta kasance ta fito da wani ainihin horarwa na zamani da za a iya ba manomanmu, domin su manomanmu in ka lura cewa ko da yaushe yawancinsu duk da an ci gaba har yanzu suna nan akan ainihin irin harkokin noma da suke yi, yanda suke noma a da kamar ba a zamanance ba. So ya kamata gwamnati ta ƙara ƙarfin, ta ƙara ƙarfafa masu gwiwa, a yi masu, a ba su horo akan yadda za su riƙa gudanar da harkar noma a zamanance, domin noma a zamanance yakan kawo ci gaba, yakan bunƙasa harkar noma. Wani abu kuma da ya kamata gwamnati ta yi ko kuma a yi amfani da shi, ya kasance cewa manomanmu sun a ƙarfafa musu gwiwa su daina yin aiki a ɗaiɗaiku, watan ya kasance sun haɗa ƙungiyoyi, suna da ƙungiyoyi masu ƙarfi wanda za su tunkari duk abubuwan da suke so a cikin lokaci ba tare da wasu damuwa ba. Kamar in suka haɗu a cikin ƙungiya ko a ƙungiyance, za su iya sayan taki a kan farashi mai sauƙi daga kamfani, kuma za su iya sayan kayan noma kamar su maganin feshi A kan farashi mai sauƙi da sauransu. Wani abu kuma da yake mai mahimmanci shine ya kasance cewa gwamnati ta ɗauki ma'aikatan gona da za su ci gaba da horar da manoma, domin in muka lura akwai ƙarancin ainihin ma'aikatan gona a Najeriya. Za ka ga ma'aikacin gona, watan kamar extension agent da muke kiransu, wanda suke aiki tare da manoma, wanda suke wayar da kan manoma, sun yi ƙaranci sosai.
Muna godiya da ba mu daman hira da kai, Farfesa.
Na ina godiya da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, da fatan nan gaba ma za mu ƙara dawowa mu ba da namu gudunmawar a cikin wannan shiri.
Insha Allah. Masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu ta NAERLS Farming Smart Channel domin samun sabbin shirye-shiryenmu game da sabbin dabarun noma na zamani. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a wani makon.